A Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je jamhuriyar Nijar, inda a birnin Yamai rahotanni ke tabbatar da mutuwar akalla yara ɗalibai 'yan makaranta 20 sakamakon tashin wata gobara da maraicin jiya a makarantar da suke. Wutar dai ta tashi ne a lokacin da yaran ke cikin azuzuwa suna ɗaukar karatu. Firaministan jamhuriyar ta Nijar Ouhoumoudou Mahamadou tare da rakiyar wasu jami'an gwamnati sun ziyarci wurin da lamarin ya faru. Daga mai ga rahoton Cima'ila Yusufu.
A ƙarshen yinin na jiya Talata ne aka samu labarin tashin gobarar da misalin ƙarfe 4 na la'asariya a makarantar firamaren unguwar Feyiba da ke cikin birnin Yamai, inda azuzuwan zana 28 suka toye kurmamus tare da haddasa asarar rayukan ƙananan yara akalla 20. Sai dai ba wata masaniya kan musabbabin tashin wannan gobara, amma ma'aikatar kwana-kwana ta ce azuzuwan sun kasance na haki ne, sannan kuma sun lillike da juna. Hakan ya sa wutar ta mamaye ɗaukacin azuzuwan, yaran kuma suka kasa hita, kamar yadda shugaban hukumar kwana-kwana ya shaidawa manema labarai.
Pris feu, donc nos secours sont partis rapidement et le feu a été éteint. Il s'agit à peu près
Ya ce masu kawo ɗaukin sun zo wurin da gaggawa, an kuma samu an kashe wutar. Ya ce lamarin ya shafi akalla azuzuwa 28 na zana. Ya ce an samu asarar rayuka da yawa, tunda kusan yara 20 ne suka rasa rayukansu cikin wannan gobara. Ya ce in kun dubi yadda ita wannan makarantar take ma, akwai azuzuwan da aka kafa ga rariya, iska yana kaɗawa sosai, ita kuma wutar sai ta yi taruruwa. Hakan ya sa dandanan ɗaukacin azuzuwan suka kama da wuta, yaran kuma suka kasa ficewa daga ciki.
Généralisé de ces classes-là et malheureusement, les enfants n'ont pas pu sortir.
Firaministan ƙasar ta Nijar Ouhoumoudou Mahamadou tare da rakiyar ministan ilimin ƙananan makarantu da ma gwamnan jihar Yamai sun ziyarci makarantar, inda suka gane ma idan su abin da ya faru. Ta hakan ne firaministan ya isar da ta'aziyya ga iyayen yaran da lamarin ya ritsa da su. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To a jamhuriyar ta Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 saura minti 12, 6 saura minti 12 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, inda manoma ke kokawa akan matsalar tsaro yayin da ake ci gaba da tunkarar damunar bana. Malaman addinin Musulunci na yin kira ga al'ummar musulmi su amince a yi musu allurar rigakafin cutar corona ko da kuwa suna azumi. Azumin Ramadan a bana dai ya zo ne a daidai lokacin da ƙasashe a faɗin duniya ke ƙoƙarin yi wa al'ummominsu rigakafi, abin da ke sa wasu musulman damuwa. To sai dai wani malamin addinin Musulunci a Kaduna, Sheikh Halliru Maraya, ya shaida wa Usman Minjibir cewa yin allurar a jijiya domin neman lafiya da kuma kare yaɗuwar annoba ba zai karya azumi ba.
Ina kira ga dukkan 'yan uwa musulmi da su daure a yi musu wannan allura ta rigakafin corona. Saboda manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu shifa'an, wato Allah bai saukar da wata cuta ba face ya saukar mata da waraka. Saboda haka yin wannan allura ta rigakafi bin umarni ne na manzon Allah domin yin magani ne. Sannan bayan haka kuma, lura da cewa akwai illa ko babu, an wa mutane yau fiye da miliyan 590 a duniya, amma babu mutum 10 waɗanda suka samu wani illa daga wannan allura ta rigakafi.
To misali ya Shek, yanzu haka an shiga watan azumin Ramadan, kamar ita wannan allurar rigakafi ba za ta karya wa mutum azumi ba kenan?
Mutane su sani cewa allura wacce aka yi ta ta jijiya ko allura wacce aka yi ta ta jiki ba ta ɓata azumi. Saboda haka ko da a lokacin azumi ne mutum ana iya masa wannan allura ta rigakafi da sauran allurori. Sannan bayan haka kuma yana da kyau a ƙara lura sosai. Manzo Allah ya ce la darara wa la dirar, ba cuta ba cutarwa, kai kar ka cuci kanka kuma kar ka cuci wasu. Idan mutum ba a yi masa wannan allura ta rigakafi ba, zai iya kamuwa da wannan cuta wadda yau mu a Najeriya ta kashe wajen mutum 2,057. Sannan kuma ya harbi wani, kaga ya cuci kanshi, sannan kuma ya cutar da sauran al'umma. So da haka a dage a yi biyayya ga ulil amri a wannan al'amari, wato su ne ƙwararru a harkar lafiya.
Kamar lokaci zuwa lokaci Za ka ji da dama daga cikin malamai irin ku sukan ja hankalin mabiya da cewa kada su amince a yi musu wannan rigakafi bisa dogaro da wasu dalilai nasu. Misali, kamar me zaka ci?
Idan mutum ya ji wasu suna suka wannan allura ta rigakafi, ko da likitoci ne, to mutum ya sani ba dukkan likitoci ba ne ƙwararru akan harkar rigakafi, sannan ba dukkan likitoci ba ne ƙwararru akan ƙwayoyin cututtuka. Ƙur'ani na cewa ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula ulil amri minkum. A wannan harka ta cutar corona, ulil amri su ne ƙwararru a harkar lafiya, musamman waɗanda suka ƙware akan harkar rigakafi da kuma harkar ƙwayoyin cututtuka. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon bin wannan umarni na biyayya ga ƙwararru a harkar lafiya.
Sheikh Halliru Baraya kenan, wani malamin addinin Musulunci a Kaduna. To a Najeriya, yayin da ake tunkarar damunar bana, manoma na kokawa akan taɓarɓarewar tsaro da kuma tsadar taki, musamman arewacin ƙasar. Matsalar satar mutane domin neman fansa dai ta yi matuƙar shafar harkokin samar da abinci, saboda yadda aka tilasta wa ɗumbin manoma tserewa gonakinsu. Akwai dai fargabar cewa muddin hukumomi ba su tashi haikan wajen ɗaukar ƙwararan matakan samar da tsaro da kuma isasshen takin zamani ba, to da yiwuwar a fuskanci ƙarancin abinci. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Yayin da manoma ke ci gaba da shirye-shiryen damunar bana a Najeriya, waɗanda suka fito daga yankunan da ke fama da matsalar tsaro a ƙasar na nuna damuwa game da matsalar tsaron da kuma tsadar taki da sauran kayayyakin aikin noma. Satar mutane don neman kuɗin fansa da kuma 'yan fashin daji sun kasara aikin noma ainin a jihohi da dama, musamman jihohin Katsina da Zamfara da kuma Kaduna. Wani manomi, Malam Sharehu Bala, da ke ƙauyen Dogon Dawa cikin ƙaramar hukumar Birnin Gwari, ɗaya daga cikin wuraren da ke fama da matsalar tsaro a jihar Kaduna, ya ce bara kamar wannan lokacin tuni ya share gonakinsa ya kai taki.
A halin da muke ciki, mu matsalar mu ba wai taki muke nema wajen gwamnati ba gaskiya. A'a, ta ba mu security, to in ta ba mu tsaro, mu dan rufin asirin kawunan mu, da ƙarfin Allah za mu yi bakin abin da za mu yi.
Yanzu ka kai takin ka gona?
Taki yanzu nan maganar da nake ma yanzu haka ina kan taki na ne, akalla akalla zai iya yin moto huɗu ko biyar. Wallahi ban kai shi ba, ko tashi ban kai ba, kuma akalla zan iya yin tarakta biyar ko shida.
Amma bara kamar yiwuwar haka ka kai takin gona, ka share gona, kai komai haka?
Ƙarshen watan azumin bara ni na shuka, na kusan gama shuka masara ta ma bara. Amma in mun kalli halin da daujika da gonakin mu suke ciki, kilomita 2 zuwa 3 daga nan Dogon Dawa ko daga Damari ko daga Saulawa ko daga Kidanda, yaran nan za su iya dafa mutum. Wallahi sai mu ce ba mu tunanin noma zai iya yiwuwa ba. Babban fatan mu shine Allah jiyo da hankalin mahukunta su dubi girman Allah su tsawata domin al'umma ta je ta noma abin da za ta idan fa aka kasa noman nan, to ba mu san inda za ta kai mu ba.
Manoma da dama a Najeriya sun dogara ne da noman damuna, sai dai a bana baya ga matsalar tsaro akwai fargaba tsakanin manoman saboda rashin isasshen taki saboda tsada. Alhaji Idris Ya'u Mai Unguwa wani manomi ne a jihar Jigawa da yanzu haka ya kammala gyaran gonakinsa.
A harkar takin nan gwamnati ta shigo yadda ake yi da in ta sayi taki ma 10,000, 11 ne, 12 ne, ta ce manomi ya zo ibada rabin kuɗi ya karɓa, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa da ya fara, za su sayi takin nan 11,000, mu za mu je su to mu biya 5,500. Yanzu aka zo 'yan kasuwa suka karɓi harkar nan ta koma hannunsu, da ta koma daga koma wata ɗin wannan yanzu ga taki ya tafi 8,500, 9,000. Ka gani takin ya wuce ma duk tunanin mutane, kuma yanzu ba a zo ma lokacin da ake buƙatar sa ba kenan.
Noman ku zai yiwu da wannan halin da ake ciki?
Eh to, in dai ba gyara ba gaskiya amfanin noma zai yiwu, sai dai abinci ya ninka.
Bayanai na cewa darajar da amfanin gona ya a shekarar nan ce ta sa manoma da dama ke rububin sayan takin, abin da ya sa yake tsada da kuma karanci. Sai dai wani dillalin taki a Najeriya, Alhaji Muhammad Kabiru, ya ce da yiwuwar farashin takin ya karye idan damuna ta kankama.
Wani abu da ka haddasa karuwan farashi a nan ƙasa shine yanayin yanda can a kamfanin samun kayan a wadace idan ya faskara. To duk wanda Allah cikin ikon shi yasa shi ya fitar da nashi, to za ka ga abin ya zama hannu hannu, to bai wuce wannan ba gaskiya.
Yanzu sau nawa ne buhu ɗaya haka kamar mu ɗauka NPK?
A nan kasuwa ƙasa akan sai da shi ₦13,000, naira 13,000 har da 500.
A bara nawa yake?
A bara gaskiya farashin shi bai wuce ₦10,000 ba, 11,000.
To sai dai kuma manoma na ci gaba da nuna fargaba bayan da rahotanni suka ambato ministan harkokin noma a Najeriya, Alhaji Sabo Nanono, na cewa daga wannan shekarar ma'aikatar ta daina sanya hannu kan saye da kuma sayar da takin, lamarin da ake ganin ka iya dagula wa manoman lissafi, sai dai a cewar hukumomi hakan zai sa takin ya wadatu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
So a wata daban, hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta tabbatar da kama tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha da yammacin jiya. Bayanai sun ce an kama tsohon gwamnan wanda kuma sanata ne a babban birnin tarayya Abuja. Kama Rochas ɗin dai ya zo ne makonni da wani kamun da 'yan sanda suka yi masa a cikin watan Fabrairu bisa zargin buɗe rukunin wasu gine-gine da ake alakantawa da matarsa Nkechi, bayan gwamnatin jihar ta Imo ta rufe su. EFCC da ya bata yi wani ƙarin bayani akan dalilin kama Sanata Rochas ba har zuwa wannan lokaci. To yanzu kuma ga Muhammad Abdulmamman Skifa Tudun Wada da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya Bayern Munich mai riƙe da kofin Champions League ta ban kwana da wasannin bana duk da cin Paris Saint-Germain ɗaya mai ban haushi a Faransa. PSG ce ta fara yin nasara kan bayan da ci 3-2 a fafatawar kwata final da suka yi a Jamus ranar Laraba. A bara ƙungiyoyin biyu sun kara a wasan ƙarshe inda bayan ta ci ɗaya mai ban haushi ta kuma lashe Champions League na shida jumilla. PSG za ta fafata da duk wadda ta yi nasara tsakanin Dortmund ko Manchester City a wasan dab da ƙarshe.
Sunana Ibrahim Mai Bayama ne. Gaskiya wannan wasan mun yi ƙoƙari saboda muna da injuries, amma muna fata wata shekara sai da mu ci wannan kofin.
Ita ma Chelsea ta kai wasan dab da ƙarshe duk da rashin nasara ci ɗaya mai ban haushi da FC Porto ta yi mata a Sevilla, Spaniya. A wasan farko da dai suka kara a filin ƙungiyar Stamford Bridge ce ta yi nasara ci 2 da babu ko ɗaya. Kuma wannan ne karan farko da Chelsea ta kai wannan matakin tun bayan 2014. Chelsea za ta kara da duk wadda ta yi nasara a wasan dab da ƙarshe tsakanin Liverpool ko Real Madrid da za su ke cire ni idan an jima. Yau ne kuma za a ci gaba da wasa na biyu na kwata finals a gasar Champions League din, inda za a ke cire ni tsakanin Borussia Dortmund da Manchester City. A wasan farko da suka fafata a makon jiya, City ce ta yi nasara ci 2-1. Karawar da za ta ja hankalin 'yan kallo a yau ɗin ita ce tsakanin Liverpool da Real Madrid a Anfield. Ranar Laraba Real ta ci Liverpool 3-1 a wasan farko da suka yi a Spaniya. Daga ƙarshen shirin, kocin 'yan Frankfurt Adi Huta zai koma horar da Borussia Mönchengladbach a kakar baɗi kamar yadda ƙungiyoyin biyu suka sanar a jiya Talata. Ita dai Frankfurt tana ta huɗu a teburin Bundesliga, gurbin Champions League a baɗi kenan, kuma karan farko da za ta ziyarci wasan idan ta karkare kakar bana a wannan matakin. Ita kuwa Gladbach tana ta takwas a teburin gasar League ta Jamus. Idan kuma bata ƙara sa kami ba, to ba za ta je gurbin shiga Europa League ba a baɗi.
To a gaida Mamman Skifa wanda ya kawo mana takaitattun labaran wasanni. A shirinmu na hantsi zai dawo da cikakkunsu. To za ku iya leƙawa shafinmu na intanet domin karanta labaran da muka wallafa, kamar babban labarin mai taken abin da ya sa tallafin wato euro miliyan 30 bai hana sace ɗalibai bayan na Chibok ba a Najeriya. Sannan za ku iya samun ƙarin bayani akan yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai. To da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Sale ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.